Sai na sa Allah wanda ya yi tsari na rayuwa, shi ya yi halittu kala-kala, wasu kan tudu wasu cikin ruwa. In ya so jarabtar ka ko ina zai iya ya jefa ka damuwa. Yaya haka ne dan duk mun sani shi yake da komai na duniya.
Yau a rayuwa banda hankali ba abin da har yayi kamar ido, wanda dai ya zamto bai da ido yayi rashin rabin rai a duniya.
Da Rabbi ya halittu kala-kala kuma ya lalurori da yawa, wasu babu hannu, wasu ba kafa, wasu kuma ba su ji ta kunnuwa, wasu babu yatsu, wasu ido, haka lamarin ke ta faruwa. To amma a da cikin rashin ido ya fi kowane bambar tawaya.
Yau a rayuwa banda hankali ba abin da har yayi kamar ido, wanda dai ya zamto bai da ido yayi rashin rabin rai a duniya.
Wanda duka san ya rasa ido ɓangare guda ya ta gayyara, tunda duk basira ta ka sani ai wani abin sai dai ya jira. Duk da yake fannoni da yawa da kumarar ido inda tara za ya yi su daidai da mai ido, bambancin su aiki da zuciya.
Yau a rayuwa banda hankali ba abin da har yayi kamar ido, wanda dai ya zamto bai da ido yayi rashin rabin rai a duniya.
Dan ido ga duk mai rai ka sani taimakonsa baya misaltuwa, ɓangaren sana'a ko tafiya haɗa zuwa zumunci ga 'yan uwa. In akwai ido to komi kake za ka yi shi babu wata tsarguwa. To amma da zaran babu ido ai wani abin sai da magiya.
Yau a rayuwa banda hankali ba abin da har yayi kamar ido, wanda dai ya zamto bai da ido yayi rashin rabin rai a duniya.
Ya aka yi 'yan mata ni na ji inuwar kunan gona.
Shigar ka ce ta burge mu yan wai kai kawai muke kallo.
Wace irin shiga na 'yan mata da za ku kama kallo na?
Shigar da kai ta zamani ta sa dukan makai muke nema, yan waye dukan makai muke nema, yan waye dukan makai muke nema, yan waye dukan makai muke nema. Yau a rayuwa banda hankali ba abin da har yayi kamar ido, wanda dai ya zamto bai da ido yayi rashin rabin rai a duniya. Zana so ka gane san ka muke, Allah sa ka ce mu ma mun yi ma. Masu san ka ne mu dan ka sani mun ga inda za mu yi kyau da zama. Kai kaɗai muke so mai asali sannan ka je yan wayi mai hikima. Randa da ka san an yi addu'ar auren mu da kai mun zamo ɗaya. Yau a rayuwa banda hankali ba abin da har yayi kamar ido, wanda dai ya zamto bai da ido yayi rashin rabin rai a duniya.
Ga kaɗan cikin darajar ido ni a yanzu har kun gwada mani. Na kula da Maryam da Aisha duk kalar jiki na kuna gani. Ni kuwa fara kike baka kike doguwa gajera bani sani. Duk da haka dai na yi hamdala wanda ya samar da duniya.
Yau a rayuwa banda hankali ba abin da har yayi kamar ido, wanda dai ya zamto bai da ido yayi rashin rabin rai a duniya. Kuma ka gane wanda ya yi ka hakan ai bai yi ka dan baya san ka ba. Hakuri da juriya tawakkali dogaro ga Allah ba wani ba. Mu malam ya hayya san ka muke ba muna nufin wai ka cuta ba. Wanda ya kashi ne ya yi mu shi muke ta roƙa gaba ɗaya. Yau a rayuwa banda hankali ba abin da har yayi kamar ido, wanda dai ya zamto bai da ido yayi rashin rabin rai a duniya.
Na kula Hadiza da Fatuma dukan manufa ta kukun sani. Ko a ce fa na aure ku duka in kun ya ado ya zan na gani. Sitilai da DVD bidiyo ko an haɗa da TV ba ni gani.
Mota har da mashin in zana hau, ban sanin kala sai dai tafiya.
Yau a rayuwa banda hankali ba abin da har yayi kamar ido. Wanda dai ya zamto bai da ido yayi rashin rabin rai a duniya. Wanda dai yake yawo duniya ba a gama halittar jikinsa ba. Ilimi da kuɗi da ɗaukaka ba sa hana a sake siffarsa ba. Kai ka ɗau abin nan tamkar ado tunda ba mutum ya sama ka ba. Dan kaya na kallo ko kwa ado mun sani iyakar su duniya. Yau a rayuwa banda hankali ba abin da har yayi kamar ido. Wanda dai ya zamto bai da ido yayi rashin rabin rai a duniya.
Ine na'am da duk zancen da kuka yi, amma fakar ku manta ba ni gani.
Dan Allah tura zancen rashin ido, ba shi fa za mu aura ba.
Na yarda da ku ban sunayenku da dukkanin kamanninku.
In wai ka gane Maryam suna na, ina da kyau irin nawa. Bayan hakan fara ce ni doguwa macen zuwa gidan taro. Ni ko ka gane Aisha suna na, ina da kyau kalar nawa. Bayan hakan gajera ce ka sani kalar mu yau ake yayi. Ni ko ka gane Fatima suna na, ina da kyau kalar nawa. Sannan fani baka ce yar asali ba wai irin bakin can ba. Ni ko Zulaiha suna na, yan wai ina da kyau da burgewa. Domin kuwa idan na ci yawanka ba wanda baya kallo na.